Allahumma, ya Allah, sakhirli a ada'i, ka hore mun maƙiyana, kama sakhartar riha li Sulaiman ibn Dawuda alaihi salam, kamar yadda ka hore wa Annabi Sulaimanu iska ɗan Annabi Dawuda, amincin Allah ya tabbata gare shi. Allahumma zallilhum, Allah ka hore mun maƙiyana, kama zallalta Fir'auna li Musa alaihi salam, yadda ka hore wa Annabi Musa Fir'auna, amincin Allah ya tabbata ga Annabi Musa. Wa qaharhum, Allah ka wato rinjaye su, ka rinjaye, ka sa na rinjaye su, kama qaharta Aba Jahalin, kamar yadda ka rinjayar da Abu Jahal li sayyidina Muhammad sallallahu alaihi ga shugaban mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To Allah, ni ma yadda ka rinjayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam kan Aba Jahal, Allah ni ma ka rinjayar da ni akan maƙiyana. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Ina tafe da wata tsaraba wadda wato zaka sa maƙiyinka ya risina, ya sunkuya maka. Ka gama da shi kenan. Ya maka salut, ya sara ma cewa wannan ya fi ƙarfi na. Yauwa, ya fi ƙarfi na, ya zama a tafin hannunka Alaji. Ka wuce shi, ka mutsutsuke shi. Ya dawo ɗan aikenka wanda zaka sa aiki, kuma yana garaje, yana sauri-sauri, yana hanzarin ya maka abu. Ko da kuwa ƙiyayyar tana nan, amma ya riga ya cire ma hula, ya sara maka, ya san ka fi ƙarfinsa, kai yanzu tazararka da shi tazarar sama da ƙasa ne. So in ana ƙiyayya dama ana yi ne in kana ganin mutum tsaranka ne, ko ya ɗan wuce ka kaɗan, ko kuma kuna daidai da shi, ko kuma yana ƙasa da kai kaɗan yana nema ya kamo ka. To sai ya zamana shi yana can sama ta ɗaya, kai kuma kana ƙasa ta ɗaya. So kaga kai da shi sai dai hangowa haka. Sai dai hangowa. So in kana irin wannan addu'ar, za ka ga maƙiyanka suna yin ƙasa, suna yin ƙasa, suna yin ƙasa. Wanda kuma zai ja, zai yi taurin kai, to kuma to zai ga yadda za a yi da shi. Amma dai ku ji abin da addu'ar take cewa: Allahumma, ya Allah, sakhirli a ada'i, ka hore mun maƙiyana, kama sakhartar riha li Sulaiman ibn Dawuda alaihi salam, kamar yadda ka hore wa Annabi Sulaimanu iska ɗan Annabi Dawuda, amincin Allah ya tabbata gare shi. Allahumma zallilhum, Allah ka hore mun maƙiyana, kama zallalta Fir'auna li Musa alaihi salam, yadda ka hore wa Annabi Musa Fir'auna, amincin Allah ya tabbata ga Annabi Musa. Wa qaharhum, Allah ka wato rinjaye su, ka rinjaye, ka sa na rinjaye su, kama qaharta Aba Jahalin, kamar yadda ka rinjayar da Abu Jahal li sayyidina Muhammad sallallahu alaihi ga shugaban mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To Allah, ni ma yadda ka rinjayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam kan Aba Jahal, Allah ni ma ka rinjayar da ni akan maƙiyana. Bi haƙƙi kaf ha ya ayyin sad, saboda alfarmar abin da waɗannan harafai muƙadda'ai na farkon suratu Maryam suka ƙunsa guda biyar, su ne kaulasan ha babba, ya alli kafa sadi, ko ka ce kafun ha'un ya'un ainun sadun. Fa sayakfikahumullah, da sannu Allah zai ishe maka sharrunsu. Wa huwa samiu, Allah bai ji ne ga faɗin su, al'alim, wasani ne da halin su. Wala haula, babu dabara, wala quwwata, babu ƙarfi, illa billahi al-aliyyil azim, sai ga Allah Maɗaukaki mai girma. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, Allah kai salati a bisa shugaban mu Annabi Muhammadu, wa ala alihi, Allah kai salati bisa alayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa sahbihi, da sahabbansa, wa sallama, kai gaisuwa, fi kulli hinin, a kowane lokaci, abadan, har abada, adada ni'amillahi, adadin ni'imomin Allah da Allah ya ce ba su da iyaka, wa ifdalihi, da baya bayansa.
So wannan ita ce addu'ar, ita zaka karanta ƙafa bakwai ko da safe ko da yamma. To zaka ga wannan abin da ka faɗa. Za a same ta a channel, za a saka link a ƙasan wannan bidiyo. Allah ya datar da mu. Assalam.